Ba a gudun mutuwa, don ko ka guje ta sai ka same ta a can in lokaci ya kawai a gamu ko. Na ga abin da ya faru zamanin Annabi Suleimanu ba, Azra'ilu yana zuwa ya shigo. Sai Azra'ilu ya shigo wajen Annabi Suleimanu ya gaisuwa, kowa ya gane Azra'ilu ne. Sai Azra'ilu ya sa ido akan idon wani sahabi, ya ƙi kawar isa, ina ta kallon sa'a. Sahabin nan nan da nan ya fara. Sai Azra'ilu yana fita da sifar da yake zuwa wa Annabi Suleiman. Sai sahabin nan ya ce, ya annabin Allah, kaga kallon da Azra'ilu yake min, ina za ka kai na ɓoye ni don kar ya zo ya ɗauki raina, tunda ya fita ƙila ya dawo. Sai Annabi Suleiman ya ce, to iska ta ɗauke shi ta kai shi can bayan bangon duniya, ta ɓoye shi ta ajiye shi. Shikenan iska ta ɗauke shi, tana ɗaukansa can jim kaɗan sai Azra'ilu ya shigo yana karsashi. Sai Annabi Suleiman ya ce da Azra'ilu, ya za ka zo ka firgita min ɗaya daga cikin sahabbai na kai ta kallonsa bayan kai mai ɗai ce, a al'ajabin ƙudura Allah nake gani, ni an ban list ɗinsa zan ɗauke shi a wajen bangon duniya kuma na gan shi a nan. Sai na fara tunanin ya za a yi magamu. Sai na bari na ce amma Allah shi ya san yadda za a yi, ni dai sai na tafi kawai, shi da ina zuwa na same shi a can, ai an gama. To ka gani,